Labaran ƙasa da na ƙetare.
Mai saro zai ji cewar iyayen yarinyar nan ya shekara 4 da aka ci zarafinta nan Kanon Dabo sun buƙaci a yi masa adalci. Kotu ta umarci ofishin jakadancin sun a nan Najeriya samar da wanda zai baca nishin nan da ake zargi da aikata kisan kai tafinta. Jam'iyyar PDP za ta fara gangamin yaƙin neman zaɓen ta ranar Litinin mai zuwa. Da ƙetare, ƙasar Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami kan ƙasar Japan. Jama'a, salamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da almoro, da fatan an yi ni cikin ƙoshin lafiya wannan rana ta Talata, 8 ga watan Rabi'ul Awwal 1444 bayan hijira. Tafiyan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, daidai kenan da 4 ga watan Oktoba na shekara 2022 miladiya. Ga labaran bi da bi, suna na Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. To, hukumar kashe gobara ta jihar Kano ta ce ta samu nasarar kuɓutar da rayuka 72 da kuma dukiya ta kimanin naira biliyan 38, miliyan 38 kenan da dubu 600 sakamakon ibtila'in gobara daban-daban da aka samu cikin watan Satumba da ya gabata. Kakakin hukumar, Alhaji Saminu Abdullahi, ne ya bayyana haka yau. Ya kuma ce mutane tara ne suka rasa rayukansu sakamakon ibtila'in gobarar, yayin da dukiya ta kimanin naira miliyan 14,800 ta salwanta. Kazalika ya ce hukumar ta amsa kiran neman ɗauki a 49, sai kuma na ƙarya guda 11 a watan na Oktoba. To, mahaifin yarinyar nan yar shekara 4 Khadija Adam da ake zargi wani dattijo mai shekara 49 da kuma makwabcinsu mai suna Baba Idi ya yi mata fyaɗe sun buƙaci a samar musu a yi masu adalci bayan da aka tabbatar da mutuwar yarinyar sakamakon bugawar zuciya. Mahaifin marigayiyar, Muhammad Adam, ya buƙaci a samar masa da adalcin ne a zantawarsa da manema labarai. Idi, wanda ke lungun Halliru Mai Ruwa a unguwar Gama cikin ƙaramar hukumar Nasarawa ta nan birnin Kano, an zarge shi da aikata laifin ne ranar Litinin 26 ga watan Satumbar da ya gabata. Mahaifin marigayiyar ya ce har yanzu bai ji komai ba daga bakin 'yan sanda, inda ya ce hakan ta faru ne saboda hutun ma'aikata. Ya ko bayyana cewa zai tuntuɓe sashen binciken manyan laifuka na rundunar 'yan sandan jihar Kano da ke Bompai domin sanin matakin da za a ɗauka nan gaba. To, nan kuma wata babbar kotu mai lamba 17 da ke zaman Tamila da ƙarƙashin mai shari'a Doma Je ta umarci ofishin jakadancin ƙasar Sin da yake nan Najeriya da ya samo wanda zai baca nishan nan da ake zargi da halaka Umma Kulsum Sani Buhari kisan gilla, wanda zai masa tafinta gaban kotu. A lokacin da aka ci gaba da zaman kotun a wannan rana, wanda ake tuhumar ya bayyana gaban kotun tare da lauyansa mai suna Barista Balarabe Muhammad Dan Azumi, wanda ya buƙaci kotun da ta samar da wanda zai baca nishan tafinta daga harshen Turanci zuwa Sinanci bisa ga dogaro da sashi na 36 ca cikin baka da A sai ba da A na kundin tsarin mulkin ƙasa, sashi na 237 biyu cikin baka dokar aikata laifuka, kamar yadda ya yi wa kotun bayani.
Yana da dama a bashi dukkanin wani abu da zai taimake shi wajen kare kansa, sannan yana da dama kuma a kawo masa interpreter ko tafinta wanda zai fassara masa wannan shari'a da ake yin ta a gaban kotu. Duk wata doka a Najeriya, kowace iri ce, in ta yi karo da constitution, to wannan doka za ta faɗi. Kotu ta amsa, ta ba da izini a rubuta wa embassy ɗin China su ba da mai fassara ko interpreter wanda gwani ne a harshen Chinese na kabilan Mandarin. Yauwa, ana neman Chinese wanda ya iya Chinese amma na Mandarin.
Kazalika babban lauyan gwamnatin jihar Kano kuma kwamishinan shari'a, Barista Musa Abdullahi Lawal, ya ci duk da kasancewar lauyan wanda ake kara ya buƙaci samun tafinta a kan shari'ar, amma a baya wanda ake tuhumar ya yi magana da Turanci a zaman kotun na baya, inda ya ce za su rubuta wa ofishin jakadancin ƙasar Sin da ke nan Najeriya wasiƙa domin samar da wanda zai masa tafintar kafin nan da makonni 3, lokacin da kotun za ta sake zama.
Abin da ya sa aka ɗaga ƙarar saboda ana neman wanda zai dinga yi mai fassara daga Turanci zuwa Chinese. To dama tun farko gaskiya mu mun riga mun rubuta muna neman a turo mana da wannan mai fassara din, tunda abu ne wanda kundin tsarin mulki ya faɗa. Kaji lauyansa ya faɗa, duk da ya iya turanci, amma dai yana cewa ba sosai ba, kuma turancin kotu daban yake saboda, amma dai tunda dai kundin tsarin mulki ya faɗa, to wannan shi ya sa mu ma muka ce to dama mun riga mun fara ɗaukan matakin, kuma dalilin da ya sa kenan aka ɗaga sa.
Wakilin mu Bashir Faruk Durumin Iya ya labarta mana cewa mai shari'a Ma'aji ya ɗage zaman kotun zuwa ranar 27 ga watan Oktoban da muke ciki, sannan kuma ya bada umarnin ci gaba da tsare wanda ake tuhuma a gidan gyaran hali. To nan kuma mai shari'a, babban mai shari'a na kotun ɗaukar ƙara da ke birnin tarayya Abuja, Hussein Baba Yusuf, ya mada shari'ar da ake yi wa dakataccen akanta na ƙasa Ahmad Idris da wasu mutane uku ga wani sabon alkali mai shari'a Yusuf Halilu. Idris da mataimakinsa Godfrey Olusegun Akindele da wani darakta a ofishinsa Muhammad Kudu Usman da wani kamfani mai alaka da Idris na kasuwar kayayyaki ta Gezawa Limited an gurfanar da su ne gaban kotun ranar 22 ga watan Yulin bana akan tome-tome 14 da suka hada da almundanar kuɗaɗe. A zaman da aka yi na ƙarshen kotu ranar 10 ga watan Agustan bana, lauyan da ya shigar da ƙara Rotimi Jacob San ya shaida wa kotun cewa wanda ake tuhumar sun kai ƙarar hukumar yaƙi da cin hanci da yi wa arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, inda suka nuna aniyar su ta neman yin sulhu. Ta nan kuma jam'iyyar PDP ta ce ta kammala shirin ta na fara gangamin yaƙin neman zaɓe da za a shekara 2023. Da yake jawabi ga manema labarai bayan gadin ofishin yaƙin neman zaɓen Atiku Abubakar, babban daraktan yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar ta PDP Aminu Waziri Tambuwal ya ce za a fara yaƙin neman zaɓen ne a birnin Oyo na jihar Akwa Ibom ranar Litinin ɗin nan. Gwamnan jihar Sokoton ya ce jam'iyyar PDP ce kaɗai ta kafa majalisar yaƙin neman zaɓe, saɓanin sauran jam'iyyun siyasa da ba su shirya ba wajen yaƙin neman zaɓen. Kazalika ya ƙara da cewa jam'iyyar PDP ce za ta samu nasara a faɗin ƙasa, har da yankin kudu maso gabashin ƙasar nan da ake yaɗa jita-jitar cewa ba ta da farin jini a yankin. Kanan kuma ƙungiyar masu buƙata ta musamman ta ƙasa ta bayyana ƙwarin gwiwar cewa majalisar dokokin jihar Kano za ta kammala dukkanin waɗansu abubuwa na doka da suka wajaba akan gyaran dokar masu buƙata ta musamman ta shekarar 2018 wadda yanzu haka ake yi wa karatu na uku. Jami'ar ƙungiyar ta shiyar arewa maso yamma Bilkisa Ado Zangwace ta bayyana haka ga wakilin mu Victor Christopher lokaci da take tsokaci akan ƙudurin dokar wadda ta tsallake karatu na biyu a watan da ya gabata a zauren majalisar. A cewar ta, ƙudurin na da manufar samar da 'yanci ga masu buƙata ta musamman, inda ta bayyana cewa dokar za ta bawa masu buƙata ta musamman damar shiga harkokin al'umma ba tare da wata hantara ba.
Bukatunmu a yanzu shine mu ga yadda gwamnatin jihar Kano za ta rantama hannu akan dokanmu da majalisar jihar Kano suka yi mata karatu na biyu. Muna fatan za a yi mata karatu na uku har mai girma gwamna ya sa hannu a tabbatar da shi, kuma a yi mana commission, wato wani hukuma tamu ta kanmu wanda muke so mu tsaya da kafafunmu biyu domin a ringa yi mana abin da ya kamata insha Allah a jihar Kano.
Da take jawabi akan bawa mata ko kuma bawa masu buƙata ta musamman damar shiga goga da su ta kowane fanni na rayuwa, Bilkisu Zango ta bayyana bacin ranta kan yadda duk da irin wayarwar da ake yi wa jama'a, amma har yanzu ake wofantar da masu buƙata ta musamman ta ɓangaren aiwatar da al'amura na yau da kullum.
Akwai mutanen da a ƙasashe daban-daban ana ware su, ba a sa su a cikin harkar ci gaba ko cikin zamantakewa ko cikin harkokin siyasa ma, kamar masu buƙata ta musamman, mata, matasa. Kuma wannan abu yana hana wasu mutane su shigo cikin aikin da za a samu ingantaccen zaman lafiya da ɗorewan ci gaba da arziki. Shi yasa EU Act suke ta ba da bita da horo daban-daban ga ƙungiyoyi a jihohi sama da 10 a ƙasar nan. To duk sun buɗe mana ido akan wannan abubuwan wanda mu ma yanzu a aikace muna ƙoƙarin gyara.
To daga Kano bara mu tsallaka birnin Eko, inda gabanin babban zaɓen shekara mai zuwa gwamnan jihar Babajide Sanwo-Olu ya bayyana cewa gwamnatin jihar za ta ƙara albashin ma'aikatan gwamnati. Gwamna Sanwo-Olu ya bayyana haka ne yayin ziyarar da ya kai wa shugaban ofishin ma'aikata na gwamnati da ke Alausa Ikeja a can birnin Eko. A cewar gwamnan, matakin da gwamnatinsa ta ɗauka na ƙara masa albashi ya samo asali ne sakamakon hauhawar farashin kayayyaki a Najeriya.
Sanwo-Olu ya shaidawa ma'aikatan gwamnati cewa zai yi aiki kafaɗa da kafaɗa da shugaban ma'aikata domin ganin an kai sabbin motoci ga daraktoci da aka samar kafin ƙarshen watan Oktoban da muka shiga. Ta wani mataki na karya lagon ƙungiyar ASUU da ke aiki kenan a jami'o'in Najeriya, gwamnatin tarayya ta yi wasu sabbin ƙungiyoyi biyu jami'a na jami'a rajista. Ƙungiyoyin su ne ƙungiyar likitoci ta jami'o'i da kuma sabuwar ƙungiyar malaman jami'o'i ta ƙasa. Ministan ƙwadago da nagartar aiki Chris Ngige, wanda ya jawabi ya miƙa takardar shaidar rajistar ƙungiyoyin biyu, ya bayyana cewa kowace ƙungiya za ta riƙa cin gashin kanta ba tare da samun wani katsalandan ba. Idan ba manta ba, ƙungiyar ta ASUU ta fara yajin aiki ne ta ranar 14 ga watan Fabrairun bana, yayin da malaman jami'o'in suke nuna ɓacin ransu kan rashin biyan su haƙoƙinsu da kuma kuɗaɗen tafiyar da jami'o'i a Najeriya. To daga Abuja bara mu dawo Kanon Dabo, inda ma'aikatar kula da ƙananan hukumi da masarautu ta jihar kawai tabbatar da aniyar horar da manyan jami'an ta faɗin ƙananan hukumi 44 na jihar nan domin samun ne ba da wannan tabbaci lokacin da yake buɗe taron yini biyu na ƙananan hukumi da majalisar dokoki aka shirya a jihar Kaduna. Hakan da yana kunshe ne ta cikin wata sanarwa ɗauke da sa hannun jami'in yaɗa labarai na ma'aikatar Lawan da aka aiko wa Arewa Rediyo a yau. Da yake gabatar da makala, Farfesa Bashir Jumare na sashen nazarin ƙananan hukumi da ci gaban ƙasa na tsangayar gwanarwa na Jami'ar Ahmadu Bello da ke Zaria, ya ce ƙananan hukumi na da muhimmin rawa da za su taka wajen ci gaban al'umma, kasancewar su ne mafi kusanci ga al'umma. Ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya gana da shugaban majalisar wakilai Femi Gbajabiamila da kuma mataimakinsa Ahmad Wase a fadar shugaban ƙasa da ke Bela, Abuja. Ganawar wadda aka fara da ƙarfe 3 na yammaci ta mar da hankali ne kacokan akan yajin aiki da ASUU ke yi. Wata majiya daga fadar shugaban ƙasa ta faɗa wa manema labarai cewa 'yan majalisar za su gabatar wa shugaban ƙasar shawari da suka cimmawa yayin ganawarsu da masu ruwa da tsaki akan yajin aikin. A taron ƙarshe da aka yi tare da shugabannin majalisar da kuma shugabannin ƙungiyar ASUU, kakakin majalisar Femi Gbajabiamila ya ce rahoton zai ƙunshi abubuwa da suka cimmawa tsakaninsu da ASUU domin ganin shugaban ƙasar ya yi amfani da su wajen warware matsalolin da suka addabi jami'o'in baki ɗaya. To shi kuwa mataimaki na musamman ga ministan sufurin jiragen sama James Odaudu ya buƙaci jama'a da su yi fatali da wasu shafukan tallata aiki a kamfanin jiragen sama na ƙasa da ke yawo a shafukan intanet. Sanarwar da ya fitar ta buƙaci 'yan Najeriya da su yi watsi da sanarwar da ake aike masu dangane da shafukan tallata aikin, kasancewar a halin yanzu babu wannan magana. Ya kuma ƙara da cewa waɗanda suka cike neman aiki a hukumance kamar da aka yi sanarwa a baya za a samu sanarwa daga shafin intanet na nigerianair.world. Rundunar 'yan sandan jihar Lagos ta gurfanar da wasu mutane huɗu da ake zargi da wa waɗansu ƙananan yara allura da waɗansu sinadarai. A baya dai jami'in hulɗa da jama'a nan da 'yan sandan jihar Benjamin Hundeyin ya ce waɗanda ake zargin sun riƙa yin holan ƙananan yaran ne akan hanya a matsayin waɗanda suke fama da rashin lafiya domin jin hankalin masu ababen hawa. Mutanen da ake tuhuma sun haɗa da Uchenna Eze, Seon Yadda Kachukwu da Ikechukwu Kingsley da Smart Alasomu, wanda a gurfanar da su gaban mai shari'a Sikiri a Dagun na kotun majalisar da ke Afafa bisa zargin su da cin zarafin ƙananan yara 11 da kuma ɗan shekara 13 sakamakon saka sayin bara a kan titunan jihar Legas. Ta wani ɓangaren kuma, gabanin zaɓen shekarar 2023, jami'an 'yan sanda a jihar Jigawa sun tarwatsa magoya bayan jam'iyyar APC a wani yanki da ke jihar ta Jigawa. Magoya bayan waɗanda matasan ƙungiyar ɗan Modi ne sun yi dandazo ne a cibiyar zuba jari da ke Dutse domin takarar gwamna na jam'iyyar APC a jihar. Kakakin da 'yan sandan jihar Lawal Shesu ya tabbatar da haka ga manema labarai a yau Talata, inda ya ce magoya bayan sun samu rashin jituwa tsakanin su ne suka fara faɗa da juna, wanda ta kai ga har jami'an 'yan sandan sun shiga lamarin. Ya ƙara da cewa matasan yankin na Ɗan Modi sun yi dandazo ne da nufin nuna goyon baya ga ɗan takarar gwamna Umar Namadi, wanda aka fi sani da Ɗan Modi, ta hanyar yin tattaki zuwa gidan marayu da ke Dutse tare da ba da tallafin kayan agaji ga marayun. To nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar Labour Party Peter Obi ya yi ƙirarin cewa jami'an tsaro suna kawo magoya bayansa ta ƙarƙashin ƙasa. Obi ya yi wannan zargi ne ta cikin waɗansu saƙonni da ya wallafa a shafinsa na Twitter ranar Talata.
Ya kuma yi kira gwamnatin tarayya da jihohi da su tunasar da hukumomin tsaro haƙƙin da ya rataya a wuyansu na kare haƙƙin 'yan ƙasa. Idan ba manta ba, tun a baya Peter Obi ya zargi jami'an tsaro da hantarar magoya bayansa yayin gangamin da magoya bayansa suka shirya ƙarshen makon jiya a birnin Lagos. Hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta INEC ta buƙaci hukumomin tsaro da su tabbatar da an samar da wadataccen tsaro domin gudanar da babban zaɓen shekara mai zuwa cikin kwanciyar hankali da lumana. Kwamishinan hukumar zaɓe ta ƙasa reshen jihar Ebonyi, Dr. Joseph Bachuku, shine ya bayyana haka yayin wani taron kwamitin tuntuɓa kan samar da tsaro a lokacin zaɓe da a gabatar a Abakaliki a wannan rana. Ya ce zaɓe da tsaro abubuwa ne masu mahimmancin gaske wajen tabbatar da an yi sahihin zaɓe ba ta da wata ƙumbiya-ƙumbiya ba a jihar. Kazalika ya ce manufar shi taron shi domin ƙarfafa alaƙa da ke tsakanin hukumomin tsaro da 'yan ƙasar nan da inda ake tunkarar zaɓe mai zuwa. To ƙarfe 7 da mintuna 17 a ƙaramar hukumar Bichi da kuma Shanono, dukkanin sanan jihar Kano. Shida kenan da mintuna 16 agogon GMT da Ghana. Labaran na zuwar muku ne kai tsaye daga nan Arewa Rediyo, faɗar a yanka mita 93.1 zango FM. Za ku iya tsokaci kan labaran a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma Instagram kan Arewa Rediyo 93.1. Kuma ku leƙa adireshinmu na intanet kan arewaradio.com domin karanta labarai da muke wallafawa da ɗumi su. Za ma ku iya kasancewa da Arewa Rediyo dare da rana ta hanyar sauke manhajar Arewa Rediyo 93.1 Play Store da ke wayankuna salula. Ta marabanku daga ƙetare kuwa, ƙungiyar bada agaji ta Red Cross da ke can Uganda ta ce tsarin kiwon lafiyar ƙasar yana cikin wani yanayi na tsaka mai wuya sakamakon ƙaruwar masu kamuwa da annobar Ebola. Ma'aikatar lafiya ta ƙasar ta bayyana cewa mutane tara ne suka mutu sakamakon kamuwa da cutar, cikin su hadda wani likita. Sannan kuma mutane 43 ne suka harbu da cutar tun bayan da aka samu ɓullar ta ranar 20 ga watan jiya. Cutar da yana yaɗuwa ne sakamakon yin mu'amala da wanda ya kamu da ita kai tsaye. Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami a yankin Japan a wani mataki wanda ake kallo a matsayin abin da zai jawo hankalin ƙasar Japan da kuma Amurka. Makamin da ya yi gudun kilomita 4,500 kafin ya fada a cikin tekun Pacific, ba kafin ya auka wa wani tsibiri na Guam wanda ke ƙarƙashin ikon ƙasar Amurka. Wannan dai shine gwajin makami mai linzami na farko da Koriya ta kan ƙasar Japan tun bayan wanda ta a shekarar 2017. Kazalika su ma ƙasashen Amurka da Japan da Koriya ta Kudu sun yi nasu gwajin makaman a wani mataki na mayar da martani kan gwajin da Koriya ta Arewa ta yi.
Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci.
To kamfanin samar da albarkatun mai na ƙasa ya ce ya samu riban naira biliyan 674 a ƙarshen watan Disambar bara. Ribar da kamfanin ya samu ta ƙaru da kaso 134.84 bisa ɗari idan a kwatanta da ribar da kamfanin ya samu a shekarar 2020 wadda ta kama naira biliyan 287 kamar da ƙididdigar da kamfanin ya fitar ta nuna. Shugaban kamfanin Malam Mele Kyari shine ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai a Abuja. Ya ƙara da cewa hannun jarin da ke kamfanin ya ƙaru da naira biliyan 2 da miliyan 81 wanda ya kama kaso 144 bisa ɗari a bisa kiyasin shekara zuwa shekara.
Za ku saurari labarin wasanni.
To mahukuntan ƙasar Italiya sun buƙaci a tiso ƙeyar ɗan wasa Robinho zuwa ƙasarsu domin fuskantar shari'a bayan zarge-zarge da ake yi masa waɗanda suka danganci take haƙƙin bani Adama. Ga ci gaban wasu labaran na wasanni tare da Muhammad Fadil Salihu.
Tauraron dan wasan ƙwallon kwando na tawagar Miami Heat, Tyler Herro, da ke buga gasar a yankin gabashin.
Nahiyar Amurka ya rattaba hannu akan sabon kwantiragin ci gaba da zaman sa a ƙungiyar wanda zai ɗauke shi tsawon shekaru 4 yana taka mata leda, inda aka tabbatar da cewa ɗan wasan zai samu kuɗin da ya kai dala miliyan 130. Herro da yana ɗaya daga cikin 'yan wasan tawagar Miami da suka je wasan ƙarshe na gasar yankin gabashi da suka gudanar da tawagar 'yan wasan ƙwallon kwando ta Boston Celtics. Daga fagen tseren Formula 1 kuwa, matuƙin tawagar Mercedes George Russell ya bayyana sabon shirin da tawagar tasu take yi a kakar wasanni mai zuwa ta shekarar 2023, inda ya tabbatar da yaƙininsa na lashe gasar a kakar wasanni mai zuwa. Ba kamar kowane lokaci ba dai, wannan kakar wasannin tawagar Mercedes ta kasa kalubalantar ɗan wasa Max Verstappen na tawagar Red Bull, wanda ya samu nasarar lashe tsere guda 11 daga cikin 17 da aka gudanar a gasar. Yanzu haka dai tsere biyar ne kawai ya rage a karkare gasar, kuma tsere ɗaya kawai ɗan wasa Verstappen yake buƙatar samun nasara domin zama zakara a shekarar ta 2022 karo na biyu a jere. A hannu guda kuwa, tauraruwar 'yar wasa lamba ɗaya a fagen ƙwallon tennis ɓangaren mata, Iga Swiatek, ta kalubalanci yadda ake shirya jadawalin gasar wasannin ta ƙwallon tennis, musamman ƙananan gasar wasanni da ake gudanarwa, inda ta shaida cewa ba lalle ne ta samu damar wakiltar ƙasarsa ta Poland a gasar kofin Billie Jean da za a buga a nan gaba ba. 'Yar wasan mai shekaru 21 dai ta ci burin wakiltar ƙasar tata a gasar da za a fara ranar 8 ga watan Nuwamba. Sai dai kuma za a fara gasar ne kwana ɗaya da kammala gasar da ake gudanarwa a jihar Texas ta ƙasar Amurka. Abinda 'yar wasan ta kalla ta ce ba za ta samu cikakken hutun da zai bata damar wakiltar ƙasar tata a gasar ba. Muhammad Fadil Salihu, Arewa Radio.
Sai kuma hasashen masana yanayi.
To daddare Allah, safiyar gobe Kura a nan Kano da kuma Kefin Shanu a can Nasarawa za su kasance ne cikin ɗumi a bisa ma'aunin Celsius na 26 zuwa 30, sai Jalingon Taraba da Kaduna za su kasance cikin gajimare a bisa ma'aunin Celsius na 27 zuwa 28. A kudancin Najeriya, Ikirun a can Oshin da Otuka Cross River da Obola can Enugu za su kasance ne cikin gajimare da cida a bisa ma'aunin Celsius na 26 zuwa 29. Idan muka bar gida Najeriya, ƙasar Brazil sai kuma Lome a Togo za su kasance cikin rana jifa-jifa a bisa ma'aunin Celsius na 21 zuwa 28. Sauro ranka ta kaf abin da ya samu kenan cikin labaran ƙasa da na ƙetare, sai dai kafin na sallama ga bitar muhimman kaninsu. An ji cewar iyayen yarinyar nan 'yar shekara 4 a duniya da aka ci zarafinta nan Kano sun buƙaci a yi masu adalci. Kotu ta umarci ofishin jakadancin Sin da ke nan Najeriya ya samo wanda zai bacanishin nan da ake zargi da aikata kisan kai tafinta. Jam'iyyar PDP za ta fara babban gangamin yaƙin neman zaɓen ta ranar Litinin mai zuwa. Da ƙetare, ƙasar Koriya ta Arewa ta yi gwajin makami mai linzami a ƙasar Japan. Da yarfar da jini gara yarfar da gumi. Da yarfar da jini gara yarfar da gumi, karin maganar kenan a wannan rana ta Talata daga ita sai Laraba. Abdulrahman Balarabe Isa ne ya tace su. Saminu Zawa'i Mandawari, Muhammad Fadil Salihu ne suka dafa wajen ganin labaran nan sun zo gare ku. Bashir Sarki ne ya sarrafa na'ura. Ta suna na Abdulmumin Abakar Tsanyawa, mu kwana lafiya daga nan.